Barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu, Allah ya saka muku da alkhairi. Ubangiji ya Allah ka taimaki kowa akan harkarsa. Allah, wanda yake yin dukkanin wata harka ta tsaya ba ta tafiya daidai, Allah ka bashi taimakonka. Wanda yake aiki na kwangila ko 'yan kasuwa ko 'yan boko ko ma dai me kake dai kawai, Ubangiji duk dai harkar mutum ba ta tafiya daidai, Allah ka buɗa masa. Wanda yake samun arziki, Allah ka ƙara masa. Wanda baya samu, Allah ka bashi. Wanda yake gidan haya, Allah ka bashi nashi. Wanda kuma yake da nashi, Allah ka ƙara masa. Allah ka sa dukkan mu mu amfani junan mu gabaki ɗaya. Allah ya sa ƙarshen mai kyau. Abinda muke na kuskure, Allah ka yafe mana. Wanda yake wata hanya wacce ba mai kyau bace, kafin mutuwarsa Allah ka sa ya gyara. Yan uwa, mun ƙara dawowa akan wannan bayani namu wanda muke faifai na 'yan siyasa, ko kuma mu ce fanni na 'yan siyasa, ko kuma mu ce magana akan siyasa. So duka dai guda ɗaya ne. Wannan abubuwa, abin da yasa muke yawan magana akan abin da ya shafi siyasa. Siyasa wai wasu sukan cewa rigar 'yanci, amma yanzu ta zama kamar rigan rigima ko fitina ko kuma son kai ko son zuciya. Duka ko me ka ɗauka, wannan siyasa ta yanzu da ake, ko kuma in ce tamu ta Najeriya, don ita muka sani. So a dukkanin abin da za ka yi a ciki, farko abin da Allah yake so ka fara ɗaukan mizaninsa ka ɗora a kai shine imani. Domin shi Allah yau aka ce a ai kamar nan da wata ya yi irin crossing ɗin nan, za a ga akwai wata rana za a ga wata ya yi abu, sai wani yake cewa a ai ku an ce idan wata ya yi haka a ilimi akwai abin da zai faru. Sai ce eh tabbas, ai lallai idan ka ga wata ya yi irin wannan zanawan, to mu abin da muka samu a tarihi na ilimi, za ka ji wani babban mutum ya rasu. Sai ce ah, kamar gwamna kenan ko shugaban ƙasa? Na ce a'a, ai shi gwamna ko shugaban ƙasa ko ciyaman ko waye, a'a, mu a nan a siyasance su ne manya, amma a gun Allah wanda yake jin tsoronsa shine babba. Amma akan fin sa rai zato ga malamai masana Allah wanda ba su haɗa sanin Allahnsu da wani abu ba. To wanda ya san Allah a gun Allah matuƙa tabbas shine mai jin tsoron Allah, amma ba irin sanin wannan malaman waɗannan zamanunukan ba. Ku je ku ta gina masallatai, yanzu ma ga wasu masallatai na ana ta tallan su, ka rasa ma menene amfanin shi. An cika masallaci da masallata, amma kuma an maida abin siyasa. To abin da yasa ya zama kamar siyasa, ba buƙatar su waɗanda suke sallan su san Allah ba, ba buƙatar su wanda suke sallan su san manzon Allah ba, ba buƙatar su su dawo da mutane kan hanyar Allah ba, ba buƙatar su su dawo da mutane su fahimci wane ne Muhammadun Rasulullahi ba. Suna abin ne kawai kowa yana yin shi kamar aitan nasa, babu ilimi a ciki. In ma da ilimin, an zama ilimin da babu da bai da amfani. To saboda haka ba daidai ba ne ba da ku je ku ta gina masallatai kuna kashe kuɗaɗe, ƙwara ku zo wannan yunwar da ake fama da ita ku yaƙe ta, ku yi ƙoƙari ku haɗa kan musulunci da musulmi. Ni in na ganka a wani guri, in ji kawai a zuciyata kai ɗan uwana ne, na natsu da kai. Haka kawai da kaga mutum yana sallah, yanzu an kai har inyamuri ko bai rabe, wallahi duk ko taban sallah ya gani a gaban ka sai ka mai rantsuwa ya ƙi yarda, saboda me? Babu Allah a zukatanmu. Menene abin da yake siffanta mutum mai imani? Ba a ce ka ije gemu ba haka. To yanzu wani za a gani ga gemun shi har aljihun gaba yana taɓowa, amma in ka bashi amana ci zai, saboda bai ma san meye darajar gemun da ya ijiye ba. Kaga in ka je ka ba wani mai gemu amana ya ci maka, ran da duk ka ga wani mai gemu ma aka ce maka siffa ce ta manzon Allah ko kamala ce, sai ka ji wani abu a ranka, saboda wani ya yaudare ka. Ya ka shi kanshi gemu yana da kyau in ka ijiye shi ka zama mutum mai magana ƙwaya ɗaya, in eh eh, a a a, kawai shine. To amma siyasar mu yanzu yaudara ta shiga ciki, ƴan malamai waɗanda suke fajirai, waɗanda suka sa son zuciya cikin lamarinsu, ba gaba ɗaya ba. 'Yan siyasa akwai na Allah a ciki, malamai akwai na Allah a ciki, kowanne mutum akwai na Allah, amma mu yi wa kanmu adalci. Kai ka san abin da baka yi daidai, ka je ka gyara. Ni na san abin da bana yi daidai, ni ma in gyara. Kai shugaban ƙasa, gwamno, mataimaki, 'yan majal, kowa ya san abin da tsakaninsa da Allah ba daidai yake ba, ya gyara. Sai ka ga duk ƙasan mun dawo mun samu kwanciyar hankali. Idan kuma kun ce ba haka ba, ai tambaya a musulunci ba laifi ba ne ba. Kaga a cikin annabawa akwai wani annabi wanda za mu zo da kissar shi a cikin nassi na Alƙur'ani. Kaga akwai inda ya zo zai wuce ya ga wata alƙarya ta wafunta, sai yake ce a rabbi, ya Ubangiji, arini kaifa tuhil mauta.
Kaga shi tambaya Allah yake, wani daga cikin annabawan Allah. Kaga tambaya Allah yayi. Kaga wannan tambayan wani zai ɗauka a'a da kanshi yake, a'a mu ne 'yan baya ake so mu samu nutsuwa. Akwai kuma wanda yaje zai wuce ta wata alƙarya ya ce a ane yuhyi hazihi Allahu ba'da mautiha. Kaga duk irin waɗannan abubuwa ne na izina wanda tambaya ne suka yi ma Allah, amma sun yi ne akan mu don mu samu natsuwa da Ubangijinmu, mu ƙara natsuwa. To ni tambaya na akan 'yan siyasa, tunda masalan maba'uratan fama fauqaha, shi misali ba haramun ba ne, ba laifi ba ne ba. To saboda haka ko irin wasu misalai ya kamata a siyasance a dinga yi ma talakawa don talaka ya samu sauƙi, ya san ina aka dosa. Yanzu wani mai mulki da ya sauka, saboda tsabar rashin adalcin shi da rashin mutuncinsa, ya kai ga idan ya tashi zai abu, na farko ba zai shawara da kowa ba, sannan na biyu ba zai sa aiki ya bincike ba, sannan na uku ba ruwan shi da kuwa abin da ya sa a kan shi zai. Ai ba gidanka ba ne, mulki ka ce za ka iya na mutane, dole su san meye ra'ayinka. Dole ne kawai za ka mulki mutane su san meye ra'ayinka. A'a, ga wannan ya ce har Allah ya bashi amsa, ai tambaya ce yayi. Za mu zo da ayan kuma za mu yi misali akan irin waɗannan. Ya kamata idan za ka yi ma mutane abu sai ka tambayi kanka, ko kuma in za ka yi kaɗan yi example, eh ga misalan za mu yi muku kaza, ku yi haƙuri kar ku ga tsanani yayi yawa, muna jiran lokaci kaza ne, kuma a gani a aikace. To mun so mu warware abin yadda kan kowa zai ɗauka, kar wani ya ga kamar mun shiga wani maudu'i ne. To amma hali na lokaci, amma ku bibiye mu zuwa gaba insha Allah.